Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya ce bai gamsu da hukuncin kotun koli ba wanda ya soke zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan jiya, amma ya ce zai mutunta hukuncin. A yanzu 'yan ciranin Bangladesh na daga cikin waɗanda suka fi yawan ƙetare Bahar Rum daga Libya zuwa Turai. Za mu ga dalili. Yau ne kuma al'ummar musulmi a sassa daban-daban na duniya suka yi bikin babbar sallah. To za mu ga yadda bikin ya gudana a Najeriya. Kotun kolin Kenya ta soke zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan jiya, kuma ta ba da umarnin a yi wani sabon zaɓe cikin kwanaki 60. Alƙalai huɗu daga cikin shida na kotun sun ce zaɓen bai halatta ba, saboda haka a soke shi. Shugaba Uhuru Kenyatta ya ce bai gamsu da hukuncin kotun ba, amma ya ce zai mutunta shi. Gadar rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Suna murna kan nasarar da suka samu. Raila Odinga ya sake samun damar tsayawa takarar shugaban ƙasa. Ya cimma abin da yake so game da ƙalubalantar sakamakon zaɓen.
Ba a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar bisa tanadin kundin tsarin mulki da dokokin zaɓe ba, a don haka ne aka soke sakamakon shi.
Wannan hukunci ne dai da ba a saba ganin irin shi ba. A wajen kotun, magoya bayan ɓangaren adawa sun cika da murna. Yanzu 'yan takarar za su sake lale.
As much as I disagree with it.
Duk da cewa ban yarda da hukuncin ba, na mutunta shi. Ban yarda da shi ba saboda miliyoyin 'yan Kenya sun yi layi inda suka bayyana abin da suke so, amma wasu mutane shidda suka ce ba haka ba.
Alƙalan dai ba su samu shugaban ƙasar mai ci da wani laifi ba. Kotun ta umarci hukumar zaɓen da ta sake gudanar da sabon zaɓe. Sai da 'yan adawa sun ce hukumar zaɓen ta yanzu ba za ta yi masu adalci ba.
They have committed criminal acts.
Sun aikata babban laifi, kamata ya akasarinsu su tafi gidan yari. Saboda haka za mu buƙaci a hukunta jami'an hukumar zaɓen da suka aikata wannan laifi ga mutanen Kenya.
Kundin tsarin mulki dai ya tanadi dole a gudanar da zaɓe cikin kwana 60. Amma yanzu magoya bayan ɓangaren adawa a faɗin ƙasar suna ci gaba da murnar hukuncin kotun.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A yanzu 'yan Bangladesh na daga cikin 'yan ciranin da suka fi yawan ƙetare Bahar Rum a yunkurinsu na zuwa Turai daga Libya. A watanni 6 na farkon wannan shekarar, fiye da 'yan Bangladesh ɗin 7,000 ne suka bi ta tekun. Da yawansu kuma na biyan dalar Amurka fiye da 10,000 don a kai su Libyar, inda suke fadawa tarkon masu fataucin jama'a. Gadar rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
A kowace shekara, kimanin mutane rabin miliyan ne ke barin Bangladesh suna tafiya ƙasashen ƙetare neman arziki. Ana ƙara samun waɗanda ke yin kasadar ƙetare Bahar Rum ta yankin gabas ta tsakiya da kuma arewacin Afirka a ƙoƙarin zuwa Turai. Bara, Abu Sayed ya bar gidansa da ke Dhaka ya kama hanyar Libya. Kamar yadda ake jan hankalin mutane da yawa, shi ma an kwaɗaita masa cewa zai samu babban aiki a can. Ya kwashe dukkan kuɗaɗen da ya tara ya nufi Libyar. To amma a can an sai da shi ga masu fataucin jama'a waɗanda suka ce sai ya biya su dala 5,000 na fansa.
তখন দালাল আমাকে একটু টর্চারিং করছে আপনার।
Sun azabtar da ni, ba sa bani abinci.
খাওয়া দিত না, 24 ঘন্টা দাঁড় করায় রাখতো।
Sun sa ni na yi tsaye, sun hana ni in zauna har na tsawon sa'o'i 24.
ওইখানে বললো টাকা দেন আরাম পাবেন, টাকা না দিলে আরাম ভুলে যেতে হবে।
Suka ce idan ina son in huta, to sai in biya kuɗin fansa.
Dole sai da mai ɗakinsa ta ranto kuɗi aka samu aka sako shi. A yanzu ya koma gida da bashi mai yawa. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin masu fataucin jama'ar da ke raka 'yanci ranar har zuwa Libya. Ya ce babu mai ƙalubalantar su.
এরা হচ্ছে বড় ভাইয়ের সাথে ফোনে যোগাযোগ আছে, syndicate ব্যবসা যা বোঝা গেল, এদের সাথে যোগাযোগ আছে, কারণ আমাদের ভিসা নাই, passport শুধু ওই এয়ারপোর্টে যায় তখন ওই মুখের দিকে তাকায় আর নামটা শোনে, নাম দেখে দেখার পর কোথায় যেন ফোন করে, করলে তারা তখন ওই লিস্ট বার করে নাম ডাকে অমুক অমুক অমুক।
Shugabannina na tuntuɓar jami'ai, kamar dai wata ƙungiya ce. Fasfunan ba su da izinin visa, wasunsu ma fayam suke. A filin jirgi sunayen kawai ake dubawa. A wasu lokutan jami'an suna buga waya, daga nan sai a bar mu mu wuce.
Har yanzu jama'a na ta ruguguwar barin Bangladesh ɗin saboda rashin ayyukan yi, duk da cewa tafiyar na tattare da haɗari.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Dubban jama'a sun gudu daga gidajensu a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya bayan ambaliyar ruwa ta yi mummunan ta'adi a yankin. Hukumar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tura manyan motoci bakwai ɗauke da kayan agaji zuwa Makurdi, babban birnin jihar. A ƙasashe irin su India da Nepal da Bangladesh ma an yi fama da ambaliyar ruwan. Ministan harkokin wajen Faransa ya ce babu wata rawa da shugaba Bashar al-Assad zai taka a makomar Siriya. Jean-Yves Le Drian ya zargi shugaban na Siriya da karkashe al'ummarsa, kuma ya ce ba za ta taɓa yiwuwa a dama da shi ba a wani shiri na siyasa da zai kai ƙasar ga samun zaman lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce musulmai 'yan ƙabilar Rohingya kusan 40,000 ne yanzu suka tsallaka cikin Bangladesh daga Bama a cikin makon da ya gabata. Majiyoyin soja a Baman sun ce an kashe 'yan Rohingya 370 a tashin hankalin da aka shafe kwanaki 6 ana yi. An gano gawaki 26, ciki har da na ƙananan yara 11. Mahajjata fiye da miliyan 2 ne daga ko'ina cikin duniya suka gudanar da wani ɓangare na aikin haji na jifar shaidan a kusa da Makka. Shine babban aiki na ƙarshe daga cikin ayyukan haji na kwanaki 5. Mahajjatan sun jefa tsakuwoyi a wasu bangaye da aka yi ɗauka tamkar shaidan. To kamar a sassan duniya da dama, yau ne al'ummar musulmi a Najeriya suka fara gudanar da bikin babbar sallah bayan da mahajjata suka yi hawan Arafa a jiya. Wakilinmu Isaac Khalid ya duba mana yadda bikin ya gudana, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Bauchi.
Sallar sunna da hantsi a Najeriya, inda limamai suka yi huɗubobi na neman ƙarin zaman lafiya da haɗin kan ƙasa da kuma yalwar arziki. Musulmi da ba su samu damar zuwa aikin hajji a ƙasar Saudiya ba ne dai kan yi sallar ta Idi. Kamar yadda aka saba dai, a bana ma ɗimbin al'umma musulmi ne suka fito domin wannan sallah ta Idi. Kamar yadda za a iya gani a wannan masallaci na Gwallaga da ke tsakiyar birnin Bauchi, inda maza da mata, yara da manya suka hallara domin yin raka'a biyu ta sallah kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Ana dai gudanar da bikin babbar sallar lami lafiya.
Sai da in ce maka alhamdulillah, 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 sakamakon ko da shekarun jiya nan wani mahaifin abokin Allah ka rayuwarsa, kaga shi Allah bai sa ga wannan ranar ba, ni kuma gashi Allah ya kawo cikin ta kuma cikin lafiya, cikin rufin asiri, da ka ba za ka iya ganin iya farin cikin da ke cikin, sai dai godiya ga Allah subhanahu wataala.
A wallahi sallah alhamdulillah, tunda mun yi sallah lafiya ba wani rikici, mun gode wa Allah. Ubangijin Allah ya sa a yi sallah lafiya, an yi sallah lafiya.
Tuni yara da dama suka tsunduma cikin shagulgula da wasanni da kuma ziyarce-ziyarce. To sai dai kuma manya da dama na kokawa da matsin tattalin arziki.
Har ga Allah mutane suna cikin wahala. Talakawa suna cikin wahala. Muna buƙatar ɗauki na gaggawa daga hannun shugaban ƙasa. Da dai an ce baya nan ne. To amma yanzu Allah ya dawo da shi lafiya kuma ya tanar da ƙasar nan lafiya. Muna buƙatar tattalin arzikin ƙasar nan a inganta shi cikin gaggawa domin gaskiya mutane suna cikin wahala.
To amma duk da matsin, musulmi da dama a Najeriya sun kukuta suka yi layya, wadda ke ɗaya daga cikin gimshiƙan bikin na Idil Kabir. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, 'yan sanda sun tuhumi tsohon kyaftin ɗin Ingila Wayne Rooney da laifin yin tuƙi cikin maye. A daren jiya ne dai 'yan sandan suka dakatar da Rooney mai shekaru 31 a kusa da gidansa da ke arewa maso yammacin Ingila. Yanzu dai an ba da belinsa. Ana ci gaba da wasannin tankaɗe da rairaya a Afirka domin zuwa gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da za a yi baɗi a Rasha. Ɗazu-ɗazu ne aka fara karawa tsakanin Morocco da Mali, sannan Tunisia na fafatawa da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tun farko kuma Ghana ta yi canjaras da Congo 1-1, Najeriya kuma ta doke Kamaru da ci 4-0. To za ku samu duka waɗannan labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan. Ga masu kallon mu da suka yi sallah yau, muna muku barka da sallah. Ga waɗanda za su yi gobe kuma, Allah ya sa a yi shagulgula lafiya, sai an jima.